Karanta a cikin littafi ba kai tsaye. Idan Allah ta'ala ya ma mutum cikawa, Allah ya ji kanmu da rahma. Abu na farko da ake so, abu na farko, ana rufe idon mutum wanda ya rasu. Kun fahimta? Abu na farko, ana rufe idon mutum. Idan suna buɗe, yatsu ake sa guda biyu, sai a rufe idanuwa. Haka ɗan riƙe kaɗan ma za ka ga sun tsaya, saboda jiki komai ya riga ya saki. Sannan na biyu, ya halasta a sumbanci goshin mamaci, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, har yake cewa: "Tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah." Kana raye kanshi muke ji kana yi, bayan rasuwar kama ga kanshi na mun je yana tashi a tare da kai ba tare da an sa maka turare ba. To wannan shine abu na biyu. Na uku, kafin wanka ana buƙatar yadda kuka kawo wannan, haka ake so a rufe mamaci gaba ɗaya. Ba a barin mamaci a mene? A buɗe. Ba kuma sharaɗi ba ne in za a wanke gawa sai an ce ta kalli alƙibla, wai a juya ta gabas, ko mutum zai rasu a ce ku ɗago shi ya fuskanci gabas. Na ga irin waɗannan sun faru da ya kuskure ne. Mun fahimta ko? So wannan sai fa na rinka miƙe wannan, dole za ka yi haƙuri. Wannan haka za mu ƙaddara rasuwan akan ba a zo mene ba, wankan gawa. Idan za a fara wankan gawa, mayafin da muka ce ana sawa, mayafin da muka ce ana sawa, ba a haka yadda wannan yake ake sa shi ba. Me ake nufi? Ai mun faɗa a karatun haka. Kun lura? Ya ɗauki daga ina? Daga cibi zuwa gwiwa. In kuna so ku gane ma, mu rinka bi a littafin. Ina ka daɗe, ina littafin ki? Shine wannan. Na kawo muku wanda bai yi ba. Na farko, rufe idanuwansa, sannan halascin sumbantan goshin mamaci. Bayan su babu a zo kafan shi a karanta kulhuwa kafa uku, Yasin, a dawo kai a karanta kulhuwa kafa 10. Ba dan fidda'u ko me kuke ce mishi, baya cikin sunna. An fahimta ko? To yanzu mun samu na ɗaya. Sai a gaba ya ce mene? Thumma yarfa'u qalilan, sai a ɗaga shi kaɗan. Wannan ba za ta ɗan ɗagun ma bayar Allah. Kun gane? Allah ji kanki da rahama. To sai a ɗago qalilan, mun faɗa a baya, ba ana nufin qalilan, yarfa'u qalilan ba haka ake nufi ba. Shine abin da na gaya muku a karatu. Abin nufi dai yana kwancen nan za a ɗago gadon bayansa kaɗan. Me hikiman haka? Mala ya faɗa gaba, ya ce mene? Wa yu'assiru ala batnihi. Amma ya kai wani abu gaba da ya kamata mun kawo shi a farko, shine me? Sanya hand glove. An gane? Saboda dalili biyu. Na farko, tsara alfarman mamacin. Na biyu, kauce ma ɗaukan wani abu da zai cutar da mai wanka. Na uku, tsafta. Waɗannan dalilan guda uku su ne. Don haka sai mu kai shine kuwa? Oh, hakun san shi hajiya, ni ban taɓa amfani. Oh, guda ɗaya ne a ciki? To an huta. Likita, haka ne? Zobe na zai yaga shi ko? Maman Jama, ke ma likita ce? Alaikum salam malam.
Tsara alfarma kamar yaya?
Mutuntawa. Kin gane? Idan mutum na raye, ai ba ka je ka taba shi haka nan ba. Ma'ana kuma sanda yake raye din, isan bayan rasuwarsa din, yin hakan girmamawa ne gare shi. Shine ma'ana alfarma. Duk wani abu da zai nuna girmamawa ga mene? Ga mamaci. To haka ne ko? Ban iya sawa ba, amma dai kawai an gane ai. Kun zo za ku abin nan. Kaga irin wannan ya kamata ya zamto cewa me akwai su kenan a gidaje, ana ijiye su, yana da matuƙar fa'ida. Kuma na sha gaya muku, daga cikin hikiman ijiye sun shine zamto halal ne ake ta'amuli da shi ga mamaci. Ba lokacin da mutum ke bukatan halal, dukiya ta halal a tare da shi kamar lokacin mutuwarsa. In yana raye wasu abubuwan duk suna da sauƙi, Amma mutum na rasuwa, to zunzurutun halal aka fi buƙata kusa da shi. Don haka malam ya ce za mu ɗago shi kaɗan. Ɗagowan ba wai sai an zaunar da shi kamar zai ci abinci ba, a'a, kun san hikiman tana gaba ai, shine ana sa abin da ke ciki ya fita. To da aka ɗago, sai malam ya faɗa a gaba ya ce ina yake, sai ce wasu batnihi asran rafiqan, ko sai a rinka shafa cikinsa. Shine a karatu sharhin da ne muku, cikin ba tun daga wuya za a rinka tatsa mutum kamar wani taliya ba, a'a, daga ƙasan ƙirji nan, daga nan ƙasan ƙirji shine za a rinka me shafa a hankali. Kuma an zo ba za a kwaye wannan zanin don ana so ya kansa ba, a'a, in an ɗago shi yasa mutum biyu ne za su iya yin wankan. In ɗaya na ɗan riƙe da shi, ko wanda ke riƙe da gurin kan shi, sai wancan shi ma yana riƙe da nan, sai ya sa hannu ya ɗan ɗaga maka da ba kuma yana ɗaga ne na kallo ba, a'a, zai ɗaga ne kawai saboda hannunka ya shiga. Ina fata an fahimta. Idan aka ɗan matsa a hankali, ana dannawa a hankali, rafiƙan da sauƙi, ba ana dannawa ba. Ina fata an fahimci wannan. To shine malam sai ka ce thumma yalufful ghasilu ala yadayhi khirqatan, sai mutum ya sa wannan hand glove din, mai wanka ya naɗa hannunsa. Amma asali abin da ya kamata tun kafin nan din gaskiya ya zamto yana me yana hannun mutum. Ku duba na gaba, sai ce me au nahwihi, ka sa kyalle ko makamancinsa. To ba kyalle muka sa ba, makamancinsa din muka yi amfani da shi. Fayunajjihi biha, sai ya masa me tsarki. Ya za a yi tsarkin? Ɗaga shi za a yi? A'a, sil dai ɗaya zai ɗaga hannu, ɗaya zai ɗaga can, ɗaya sa hannu, ɗaya kuma na me yana zuba masa ruwa. Ina fata an fahimta. Kai da ka sa hannunka kana iya gane mamaci ya tsabtata ko da saura. An fahimci haka ko? Sanda ka ji ba za a ce kofi ɗaya ko kaza ba, a'a, gwargwadon yadda aka samu tabbacin tsabtatuwan mamaci ɗin, to daga wannan lokacin an ji cewa in Allah yadda ya mene ya wanku. Thumma yuwaddi'uhu wudu as-sala. To daga nan sai me zai masa alola. Alola irin ta me? Ta sallah. Da me ake fara alola? Da hannu. Hannun wanne? Dama. Kakku tsammanin ana nufin ko da yaushe sai an ta kwarara ruwa mai yawa a ko'ina. An fahimci maganan? Idan an samu gamsuwar ruwan a jiki da cuccuɗawa da ake magana yayi, kaga za ka amfani da wannan hannun ko a zuba maka, sai ka me? Sai ka wanke masa hannu so uku. Ka kuma manta a cikin wanke hannu akwai tsefe me? Tsefe yatsu. Za a tsefe masa yatsu so uku zuwa gwiwan hannu. Sannan sai a me? Sai a ƙara bin wannan. Duk sanda ka sauke hannun, yana da kyau ka ɗaga ƙyallen ka mai da shi ƙasan suturan shi. Ina fata an fahimta. Sannan sai ka je na gaba ka fito da shi gwargwadon shi ma buƙata. Kun ga haka da na fito da shi, ai na maida abin kawai abin da nake buƙata na fito da shi, shi ma saboda halascin fitowar. An fahimta? To sannan sai in ƙara ɗauka, sai in wanke hannunsa sau uku. Idan na kammala, sai in ƙara ɗagawa in mai da hannun, sai in suturta mamaci ɗin. Kar ku manta mun yi maganan baki, na faɗa a cikin karatu. Wurin baki ba zai yi a antaya mai ruwa don ba zai iya kuskure ya dawo da shi ba. Ya za a yi? Za ka samu ruwa hannunka, sai ka ɗan sa a harshen shi mamaci ɗin a kan haƙoransa. Yawanci za ka ga haƙoran ma a ran ba da wasa ya fita ba. Inna lil mauti la sakarat. An fahimta ko? To a nan za ka sa ka ɗan goga, ka tabbatar hannunka ya kai iya inda zai kai ba tare da cutar da shi ba. Ina fata an fahimta. Sannan za ka sake dawo da shi hagu, ka yi daidai gwargwadon abin da kake tabbatar da cewan ya fita so uku ɗin nan da aka faɗa. To daga nan mun faɗa duk sanda kai ɗaya a nan, kar ku manta akwai hanci. Hancin ba wani ruwan za ka sabunta ba, don ko a raye in kai kuskuren baki da ragowar ruwan hannunka kake shakan hanci. To yanzu shi wannan yankon ragowar ruwan, tunda ba kwarara masa ruwa muka yi ba, sai mu amfani da yatsunmu su shiga mai hancinsa a matsayin istinshaq wa istinthar. An fahimci wannan ko? To in aka wannan so uku mun samu me kenan?
Mun samu fuska, alola muke har yanzu. Idan muka gama, nan ne ake cewa fuska, daga maɗigan asalin inda ruwa yake. Amma kar ku manta, ar-ra's wani lokaci an ce kai yana ɗaukan duka gundulmin nan, kamar yadda za mu cimma a gaba in mun zo wanke shi. Yanzu alola ne, an gane? To an gama shi ma alolan ba sai an kwarara ruwa can na a zo a gani ba, ana iya bi da ruwa da ke hannu. Farko alola kana fara shine daga mai asalin inda naturally gashi ke fitowa naturally, saboda wani zai yi wa gashin sha kusa da giran shi, akwai masu wannan, wani kuma baya gashinsa ke yi. To amma asali wanda aka fi sabawa dan inda bakin alolan nan ke fito mana galibi, bakin sujada galibi a nan ne wurin da gashi ke farawa galibi, da haka sai a yi kiyasi da shi. To an wanke fuska an gama da wannan, saura ne sai a dawo hannu. Mun san yadda ake wanke hannu ko? Asalin inda yake wajibin daga nan ne, nan gwiwan hannu. To amma da me? Don kauce mashakka shi yasa muke ƙara kaɗan daga sama, saboda zai wuya ka iya samun daidai wa daida. Amma ka hau sama kaɗan to ka cire shakka. Kuma ba a ƙurewa a zo nan kamar 'yan Shi'a, kun fahimta? Ma'ana kamar nan, kamar daga nan zuwa ƙasa, kar a zo daga nan kamar za a yi dambe ko za a ɗaura guru. Ina fata an fahimta. So daga nan za a wanke na dama, sannan shi ma a koma na hagu kamar yadda ne. Kar ku manta, kullum in ka gama kai me ka rufe, ka suturta. A kiyaye wannan, yana da matuƙar fa'ida ƙwarai da gaske. Kuma ba a wankan gawa mutane na shigowa. Wani ya zo, ina yake? Ai yana ciki. A ce ai kawun shi ne, bismillah ka la, ba alfarma ba ce, ba alfarma ba ce. Su na ciki sun ce a ba mu ruwa, ce wance kawo ruwa, a miƙo mana kaza, miƙo. Amma dai in mutum ya rasu ana buƙatar a mutunta shi. Yana da kyau mutum ya wasiya kan irin waɗannan abubuwan, saboda su da yawa wani yakan rasu mutumin kirki ne, salihin bawan Allah ne, Allah ya yarda da shi, amma da yiwu a iya ganin wani abu da ba a so a gan shi ba. Shi ya sa ma akwai tsananin narko ga wanda ya wankan gawa kuma ya taho yana ba da labari. Ina fata an fahimci wannan. To shine sai mu je na gaba. Mu kaddara mun yi alola har zuwa mun san ƙarshen yanda alola zai kasance. Yace sun mai gasilu ra'sahu wa lihiyatahu bima'in wa sidrin aw nahwihima. To yanzu ba an gama alolan, sun mai gasilu ra'sahu, kansa, shine ce muku kai yanzu ba zai fara da nan ba, kai yana ɗaukan nan gaba ɗaya, ma'ana daga nan zuwa sama. An fahimta? To in an zo wanke shi yanzu, a ruwan da kike da shi ana expecting ruwanki ya zamto roba biyu ne. Roba mene? Biyu. Ɗaya ruwa ne fiyo a ciki, ya zamto ya fi kowanne girma da ruwa da yawa a ciki. Na biyunsa ya zamto akwai magarya a cikinsa, shi wannan ba sai ya yi yawa can kamar wanda yake asalin ruwan yake ba. To shine a nan malam ke cewa za ki ɗauki wannan ruwa na biyun mai mene, mai magarya a cikinsa, da shi za a wanke kansa. Au nahwihima da ya faɗa, in ba a samu magarya ba, kafir na iya yi, sabulu ma na iya yi. An gane maganan? Amma in za a samu magaryar shi aka fi so, in babu shi duk wani abu makwafinsa zai iya ɗaukan hukuncinsa. Kuna tare da ni? Na'am. To shine malai ce za a wanke wannan kai ɗin. Sai dai za mu iya takdimi da ta'khiri. Shine idan wancan batun kitson nan da aka yi magana, in mun so kan mu zo nan ana iya yin kitson. Kun tuna? Ana iya, saboda zai fi sauƙin kila idan kan in ka a kwance ne mu yi shi a hakan mun gama mai kitson zai fi, tunda zai fi shiga ruwan da muke buƙata. In ba kwance ba ne, la'alla yin kitson shine zai fi, ko a kwance kan kafin a kitson, in an gama wankan sai a kitse shi. Gwargwadon yadda wanda suke wankewa suka kula, kila tana da yawan gashin da za a kalli maslahan yi kafin ko makamantansu, wata kuma kila ba haka ba. To sai malai ce sun mai gasulu shaqqahul ayman. Yanzu an wanke wannan kan, sai kuma a zo ɓangaren sa na ina? Na dama. Na dama. Wannan na daman kaga me yi zai dawo daga nan misali Inda nake zai ba shi daman ya zamto cewan mamacin yana da ikon ta'amuli daga kan shi har ina, har kafan shi, ba kamar kilan ina tsaye a nan ba. Kun fahimta? Idan mutum ya dawo daga nan gefen, to yanzu shi wancan mai zuba ruwan shi ma sai ya zagayo ya tsaya mishi a ina? A nan. Ba ruwansu da maganan hagu tunda ba su zo gare shi ba. Idan aka zo mun gama da ra'asuhu, zai ɗauki hadda wuya in mun so na wancan magarya. In ya mun gama da shi, sai mu zo wanke daman. Zan iya farawa da sama, ana zuba min mene, ina sa ruwa ina yi. In na kai tsakiya wurin gwiwa, sai me zan iya ƙara ya ɗaga min ta gefe in ƙarisa zuwa gwiwan shi, sannan sai in bi shi kuma ya dawo ta nan ne in ƙarisa can in wanke. Ka ce to ni na yi nan, tunda kana ta nan ci gaba wanke can ɗin shi. An gane magana? Idan ka sai ka ce to dawo ta nan ko tsallaka ta can in tsaya a nan, sai a wanke. Idan an gama sama, ba laifi in sun ɗan ɗaga shi kaɗan, saboda ta yiwu sanda aka wanke saman bayan akwai inda lum'a ne, ruwa bai kai ba, to shi ma su iya komawa ta nan site ɗin, sai a ɗago, wani na zubawa, wanda ya sa hannun shi zai iya gane ko ya kai tsakiyan bayan saboda spinal cord ɗinsa. An ka taɓa bayan mutum zaka gane ka zo, ko yana da jiki zaka ji ramin tsakiyan gadon bayansa. Kuma in ruwa ya taɓa wurin, kai mai sa hannu zaka gane cewa ruwa ya isa ya kai dukkanin wurin da ake buƙata. Ina fata an fahimci wannan. To shine malam ya ce sai a wanke dai a tabbatar da duka daman nan ya me ya fita, an wanke shi. Thumma al'aisar, sannan a koma hagu a yi kamar yadda muka yi ma dama. Thumma yughsiluhu kadhalika marratan thaniya wa thalitha, sannan sai mu dawo mu sake wanke shi na biyu da na uku, gwargwadon yadda buƙata ya bayar. An fahimci magana? Idan aka zo aka wanke shi, mala ya ce thalitha so uku, ya murru fi kulli marratin yadahu ala batnihi. Duk sanda ka zo nan wanke wanda zan yi na rabin nan, duk in na taho nan wurin cikin sai in shimfiɗa hannuna a haka, sai in rinka wucewa da hannuna ta cikin shi, ba kawai in yi haka. Shi na wanda malam ke nufi, an gane? Duk in ka zo za ka juya hannunka ka tabbatar ya bi ta cikin mamaci ɗin sanda kake wankewa. Sai malam ya ce za ka bi da hannunka ta cikinsa, fa in kharaja minhu shay'un ghasalahu. Idan sanda ka gama bi da hannunka ka zo wurin wanke cinyan ta ciki, sai ka ji santsi da yauki yauki a jiki, me kake nufi? Wani abu ya fita a jikin shi. Ko ka ji wani ɗumi a hannunka wanda baka ji shi a cikinsa ko wurin kafansa ba, ka san wani abu ya fita. To a nan sai kai umarni a ƙara zuba maka ruwa, sai ka wanke abin da ya fita ɗin. An gane? Sai a wanke a tabbatar mamaci ya tsarkaka. Wasaddal mahall bi qutnin aw nahwihi. Idan aka ji haka sai a fahimci to ta ina ne abin nan ke fita, ta gaba ne ko ta baya. An fahimta? So sai a toshe mafitan da auduga, in ji malam. Inda auduga ana iya sa, yawanci mamaci za ga da auduga ne kaga an toshe, gafara ake ce mai ko menene, ruwan da ke fita kaji ko ta hanci ko ta kunne, galibi azaban fitar rai ke kawo shi. So wannan sai ce sai a sa auduga ko makamancinsa. Makamancinsa shine muka yi sharhi a kansa, shine ko bandeji ko kaza, ko har muka ce ma da pampers da za a iya amfani wa mamaci da shi, ba matsala ba ne, matuƙar zai kare fitan wannan. Fa in kharajan sadda bi qutni, fa in lam yastamsik, idan aka toshe da auduga abin da ke fitan bai tsaya ba wanda ake ta ganin shin nan, sai ce fa bitinin hurrin, to sai a samu yambu wanda yake mai dumi, laka wanda ke mai danko ko mai abin nan jan laka, sai a sai abin nan da shi. Aw bi wasa'il tibbil hadithiyya, ko kuma mene da wata hanya ta magani na lokaci. Kila yanzu an samu wani chemical din ma da ana sa zai daskare ko ya zamto ya hana fitan abun ko makamantansu. Sai ka ce kamar salatif ko makamantan. Wai idu wudu'ahu, idan har sanda aka zo wanke shin nan wannan abin ya fita an wanke, in dai wani abu ya fito, to yu'idu wudu'ahu, sai a dawo a sake yi masa alola kamar yadda aka yi. Jama'a kun fahimta?
Fitan wannan abun kaman fitan iska ne ko wani abu daga mafita biyu ga wanda yake rayayye kuma ya alola. Kaga dama ko ya wajabta wanka ko ya wajabta alola. To shi yanzu tunda ba ibada ce saura a gaban shi ba, ya gama, saura hisabi, sai a mai alola domin ya je da tsarki. Ina fata an fahimta. Yawwa, to shi ne malaika a nan ya ce wa illam yanqa bi thalasin zida ila khamsin. Idan har aka yi masa wanka aka ga uku bai yi ba, to a kai shi biyar au saba ko bakwai. Kuna gani? Biyar ko bakwai. Idan uku bai yi ba, kar ai huɗu, kar ai shida, sai dai ai biyar. In biyar ya yi, fa biha wa ni'imata ka ake so. In biyar bai yi ba, tsallaka ka tafi bakwai. Ina fata an fahimci wannan. To shine malaika wannan ya ce daga nan summa, yawwa, summa yushaffuhu ko yashuffuhu bi thawbihi, bi thawbin. Yanzu mun gama wanke shi. Na'am.
Ai ta wanke gawa har sau bakwai?
Complete wanka.
Alolan ya ce za a maimaita wankan ma, ana maimaita wankan so bakwai. Wankan ne yake nufi ba in dai a'a, ba lallai wani abu ba, datti na iya sa. Ba na faɗa muku ba, wani zai iya wa accident yayi, kun fahimta? Wata zai iya wa tana taɓin hankali, ta jima ba ta yi wanka ba. Wani zai iya wa bakanike ne, ya je testing ɗin mota kan ya dawo accident, jikin shi duk bakin mai. Kun fahimci magana? Kaga bakanike zai ce ma har sai ya sa omo a jikin shi yake wanka. To kaga wannan biyu ba zai wanke shi ba. Ina fata an fahimci magana. Na'am, nan dai bai nuna amfani da soso ko makamantansu ba. Kun fahimta? In abu na amfani da shi ba zai cutar da mamaci ba, wasu malamai na iya ganin halaccin yin haka din. Amma dai maimaitawa zai gusar da abin da ake so a gusar, a maimaitan shi yafi akan a shigo da wani abin da babu shi. Ina fata an fahimci wannan.
Sai a fara da wannan ruwan kafin ruwan magarya.
E, shi ruwan magarya ai mun ji shi a kai farko ko? Sannan in ya gama fita, ana iya ɗaukar na ƙarshen su da za a yi mai, sai a sa mai magarya. Wannan wanda muka amfani da shi muka wanke kai ɗin, muna iya zabin ɗin shi. In so uku za mu wanke, in muka yi biyu da farin ruwa, a na ukun sai mu tafi da na magaryan shi.
Kai kawai kenan ake wankewa?
Na'am.
Na magaryan kai kawai ake wankewa?
Eh, a yanda ya nuna malam, kai za a fara wankewa da shi. Kin gane ko? Idan aka zo kuma za a yi na ƙarshe ɗin da magaryan, don akwai hadisin da ya ce ka sa na ƙarshen su ko ɗaya daga ciki ya zamto da magarya a ciki. To in an zo na ƙarshen, kin ga ya shafi duka duka jiki. Kin gane? Yawwa. To saboda haka abin da nake so na ce shine, wai baicin wannan mayafin kafin likafani, muna kuma buƙatan wani mayafin. Wannan ya jike. Barakallahu fik. Wannan ya jike. Kun fahimci magana? Shine abin da malam ya kawo a nan. Sai ya ce idan duk mun gama wannan, za mu zo da busasshen mayafin mu ɗauke wannan. Sanda za a sa shi, ba za a ce ku janye wannan a sa wani ba ne, a'a, shimfiɗo shi za a yi misali a tsaye. Kun gane? Sanda aka sa shi misali ya zo kaman sama, sai zamto ana me? Ana janye wannan. Ina fata an fahimta. So ba laifi sanda muka gama wannan ɗin, idan nan gurin ya jike, dan wurin wankan gawa ana so ya zamto kaman teburin nan, amma ƙasan shi ruwa na sauka, inda ruwa zai sauka. Kun ga za a iya tsana mutum a sama, babu matsala. Amma in ruwan bai sauka nan, ai ya gama zama caba caba. To in wuri ya dagule, na'am.
Malam, kenan ana kuskure saboda abin da ake ɗauka magarya tana tsaftace gawa, kamar yadda ake yi ko magarya ko sabulu ko kafa wanka ake yi da su. Kenan kuskure ne ya zama cewar farko abin da muka fahimta cewar mutum zai iya yin wankan farko da magarya ne, ƙarshe ya zama an tsarkake shi da ruwa. Ko kuma in sabulu za a sa, a fara wanke ta idan ta datti ita gawar, sai ya zama cewa an mata wankan sabulu.
Hadisin ya ce a sanya ula hunna, na farkon su ko na ƙarshe, ko dai a cikin wankan inda aka ga maslaha a sa magarya. To duk inda aka sa shi yayi, amma min babu aula na fi gani ya zo a ƙarshe. Kin fahimci?
Wankan.
A fara yi na farin ruwa, a ƙarshe sai a sa magarya. Amma dai an yi shi a na biyu ko an yi shi a na farko, shi ma ba za ka ce an yi kuskure ba.
Malam, to kuma da ake zaunar da gawa fa, maimakon wannan tuntsirawar da ake yi, akan zaunar da mutum haka a zaune. Maimakon a ce an jingina shi an yi waye waye, sai a zaunar da mutum. In aka zaunar da mutum, za a wanke gefen shi na dama.
A zaune?
Eh, a zaune.
Gaskiya abin da ya fi shine a haka yadda yake. Kin fahimci magana? Eh.
Sauƙaƙa a haka.
Eh, sosai ma kuwa. Kin fahimci magana? Barin shi a yanda yake a juya shi da duk yanda da nuna miki shi yafi. Shi yafi. Ai zaunar da shi din ma kamar wani kirkiro hanyar da wancan abin zai tabbata ba za a gama ba ke. Za a wahala. Na'am?
Idan abu ya fita kace za a yi
Alola, eh, bayan an wanke.
Sai an gama na ɗaya, na biyu, na uku, sannan daga ƙarshe za a yi alwalan ko?
Ai dama an gama wankan ne sai aka ji abin ya fito. Kin gane? To sai a maimaita alolan kawai ba tare da an sake maimaita wankan ba. An gane? An fahimta? Yawwa. So wannan mayafin da za mu sa zai zamto cewa mene mun tsane shi. Shi ne abin da malam ya faɗa. Da an sa ba kuma za a yi ta goggogewa ne kamar da muke goge jiki da tawul ba. Ba daga lokacin da muka fahimci an tsatsane, kamar mace an san wurin da yake gashi da kaza su ne za su fi jika abu.
Wai ko za a gwada yadda ake janyewa?
Ok, to ai ban san kun zo da shi ba ne hajiya. An fahimta? Yanzu ai muna da wannan kamar yadda ta bayo Allah nan ta faɗa ya jike. Kun fahimci magana? Inda yake ko muna sa ran ko dai ruwan ta ƙasa yake ko mun kau da shi, mun bai da shi yan gefe kaɗan. Kun gane ko? To sai a sako wannan misali ta ƙasa, sanda nake taho da shi wani shi kuma wannan yana me? Yana cire shi. Za a zo a ƙarshe me? Kaga na sake mai da cikin suturansa. Ina fata an fahimci magana. To idan an cire wannan daga nan ne kaga ai za a fara tunanin tsane shi. Ina fata an fahimta. Hannu mun san da zan sa hannu in maida da makamantansu. A ƙarshe za mu wayi gari ruwan da ke jikinsa kusan duk wannan abin ya tsane shi, wanda zai saura ba zai ma likafani illa ba. An fahimta jama'a? Yawwa. To shine malam ya kawo shane faɗa ya ce bayan an gama wannan tsane wa yaj'al at-tiba fi maghabinihi, sai a samu turare. To a nan lokacin kamar yadda kuka faɗa za a yi amfani da auduga. Shi ma wannan hand glove ɗin so samu ne ya fi guda ɗaya, ya fi guda ɗaya. Don ya kamata sanda aka zo wannan stage ɗin, sanda za ka cire wancan zanin ka ɗaya waɗannan su ma su tafi duk a cikin abin nan. Yanzu sai ka sa wani sabo wanda kai ma ya zamto yadda ya aka busar da shi ya tsabtata, kai ma ya zamto cewa me ka tsabtata. To daga nan sai a kawo turare. Idan na ruwa ne za a nemi dukkan gurabu inda aka san yana tara zufa ko makamantansa da mutum ke raye, kama a ce kasan hamatansa kenan ko duka biyu a shafa, wuya ko wuraren kunnuwa da bayansu zuwa gwiwoyi da tsakanin cinyoyi har zuwa kafafu, musamman ma da ya kwatance ce wuraren sujada ɗin nan. Kun tuna ko? Su ne haka goshi, hannuwa biyu, gwiwoyi biyu da kafafuwa da wannan. To shi ne ce a sanya su a wannan wa mawadi wa sujudihi, shi ne wuraren sujada da muka faɗa. Wa in tayyabahu kullahu kana hasanan. Idan akwai abin da za a iya mai turaren gaba ɗaya, ya zamto an shafe shi da turare dukansa, to wannan shi ya fi kyau, an fi son haka. An gane? Wannan yana na malama.
Malam, da aka yi alwalar gaba ɗaya ban ga an zo kan gun ƙafafuwa ba.
Na yi bayani. Na yi bayani a lokacin na ce mun zo kafa shine ƙarshe. Kuma shi ma kafa ana tsefe yatsunsa kamar yadda ake tsefe na hannu, kun sani a cikin alola da yatsa wannan ko kuma wani makamancinsa, amma yana ciki. Na'am. To wannan shine malam ya faɗa ya ce sannan sai a dokan likafaninsa. In kun gane? Shine ya ce wa yujammiru akfanihi bil bakhur. Za a sanya guda uku ne? Ba ku yanka ba? Amma sun kai uku?
A haɗe yake kawai.
Ok, to kawai mu bar shi mu kaddara haka?
A wai mu ga yadda ake yanka.
Ok, to ai
Mutum za a auna ne ko yaya?
Yanda za a fitar shine ne muku kwatance. Ne muku kwatance daga cikin abin da to wannan ya kawo wani point ɗin ma da na manta. Daga cikin abin da ke da muhimmanci idan mutum ya rasu a san tsayin shi, saboda maganar likafani da kabari. Kun fahimci maganan? Yanzu misali mu ga wannan mun sai ba. Yanzu misali wannan an auna, ai ga iya tsayin sanan ko? Ya ba mu 22. 22. To.
To sai mu ce mu mai da shi kama 27 ko da 8. Na yake? To ni ne na juya? Kin san ba tela ba ne. Oho, to ya ɗazu daga 32 ne ce 22 kenan. To misali dai gashi a 38 ne. Sai mu ce mu kai shi kaman a ce a 50 dai misali. 50 in wannan ne. Saboda kar ku manta za mu kulla ƙarshen shi. Kun fahimci magana? Mu ɗauki 50 a wannan. To kin ga yanzu wannan ai ya wuce ta kai kuma ya wuce ta ina? Ta kafa.
Malam, a nan gurin ka kaddara cewa idan wannan tsawon ne to za a ƙara.
Za a ƙara.
Ya kamata mu fahimta.
Yawwa, shine ai a karatu na gaya muku ƙarin abin da nake so a ƙarshe da ƙarin ina so ya ban daman da zan iya yin haka. Kin gane? Kalla hajjiya ke da ke tambaya. Misali zan iya naɗo shi haka, ko kuma in naɗe wani abu a ƙarshe wanda in na yaga can za ki gani zan ɗaura nan da shi. Idan ba zai kai in ɗaure ba sai amfani da sauran igiya. To wannan ƙarin da na yi inci 2 ma ina gaba zai yi shi ba. Yawwa, saboda daga cikin abin da ake so shine ana son mamaci, musamman in mace ce, ya zamto an mata sirrar da ba a fahimtar komai a tare da jikinta. Ina fata kun fahimta. To shi yasa ake yalwata likafani din. Eh, za ki ƙara mana ya baki 50 ɗin? Eh. Zai kai miki guda uku? To kun yi ƙoƙari, sai ajiye shi kai a lalace.
To kamar wankan da kuce idan aka yi aka wanke rabi, aka da aka wanke rabi, shikenan ba za a yi kuma wanka gaba ɗaya?
Ai shi zai haɗe gaba ɗaya ka daɗe.
Rabi da rabin.
Eh, tunda in kin gama na dama ai sanda zaki da hagun ya haɗe da na daman da kika yi, kuma kin san sanda zaki na farkon ai zai zamto kin haura tsakiyar jiki, kuma sanda zaki na hagun ko bai zai ruwan zai game. Shine ma'anan ba a yi na gaba ɗaya. Su ɗin su ne suke bada. Kai tanu wani restaurant ne abincin shi fi kyau.
Ana iya sa kula.
Kula ba mu cin rage mu so ya sauka da rahaman shi.
Wai jikin mamaci ya riga ya zama inda aka taɓa shi wai zafi.
A gashi ake mai wanka? Kun banci magana? In haka ne sai a ce ka ai mishi wanka a lallaba shi a haka. Abin da ke sunnan dai shine asalin yin kitso din, eh, tsefewa a yi guda uku. Mazajen ku dai ba su fara faɗa kuna daɗewa ba ko? Na ga shida ta wuce. Za mu iya ƙarisa? Ba damuwa? To, khair. Wa alaikum assalam.
Ruwan farkon da aka ce za a sa na magarya a za a ƙara sa wani ruwa ne wanda ba na magarya?
Ai idan buƙata ta kama da inda ya ce za a iya mai so uku ko so biyar, in an ga cewan za a yi so biyar, to yanzu na biyar ne sai zamto na magarya aka maimaita. Kin fahimta? Amma dai abin da ake so na magarya ya zamto shine na ƙarshe a jikin shi. Shi yasa wurin wannan tsanewan ba su a ta goga kar a share da abin da ke jikin. Kin gane? Tsanewa ake so. Tsanewa zai yi wa tsatsane kuma in ɗaga ka gama akwai diddigan magaryan da yawa a jiki. Kin fahimta? Wato Allah ya sa na je Maksilil Amwat na Saudiya. Mun je, an kai mu mun je ziyara. Kuma ikon Allah sanda muka shiga ma ko ni da ya rasu da ganin shi dan Afirka ne ana masa wanka. So duk waɗannan abubuwan duk a can muka gani an yi su. Na'am, kun gama? To so yanzu abinda za mu kaddara shine wannan da muka wanke din, muka tsane, muka yi komai, mu kaddara ba a nan gurin yake ba, a can ne muka yi wanka. Kun fahimta? To so da hakan sai in mai da me? Sai in mai da shi wannan shi wani sauƙaƙe muku ne. An gane? Na'am, to kawo mu gani. Hadisin da ya kawo malam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an rufe shi a guda uku ne. An fahimta? To wannan na farkon shine wanda Amira ce magana cewa ko da za mu iya samun wani wanda ayyuhan nas an situ. So shine wannan shine na za mu sa shi a matsayin na ukunmu. Kun fahimta? Shine wanda har nake faɗa idan har an ga faɗin wannan, kamar wannan zai iya naɗe inda mutum ne ya je dawo zai wahala, ba zai yi ba. Shine Amira ta magana Ana yawwa, ana iya haɗawa da wani atake, kila biyu ai zai yi. Eh, biyu zai yi. To ya halasta a ƙara sa wani da keke a take da an samu ɗinki, ba matsala ba ne. Amma wannan tunda mun san zai ma wanda muke so, sai mu sa shi a matsayin shi ne na nawa? Na farkon mu. To ba mu wani mun sai ba. Wannan shi ne na biyu ko? Shi ma za mu shimfiɗa shi ne a nan a kan.
Mun yanka daidai haka yayi.
Eh, ba matsala ai, tunda zai ishe mu wancan ɗin. Maganan da muke, idan mutum yana da jiki ne, wanda kullum ana la'akari da yanayin tsawo da jiki da makamantansu. Kun fahimta? Idan mutum ya akwai buƙata a ƙara, za a iya ƙara. Amma mu wannan babu buƙatar lallai sai mun ƙara, saboda zai mana abin da muke nema a ƙarshe. Kun fahimta? To yanzu wannan shine na uku. Da mun ga uku, dama mun san karanci wanda ya rasu namiji ne. Ta yaya yake taka ne? Kun gane ta yaya yake ne haka ko? Yawwa. To da mun ga wannan, a tunaninmu kawai namiji ne wanda ya rasu. Ina fata an fahimta. Saboda idan mace ce, ko mu ƙara mata biyu ya zama biyar. Na'am, ka ji kishi. Ok, to na ji. Eh, bambancin naɗewa cancan yadda ake yin gyauto ɗin, akwai teloli a cikinku, so kun san da za ku tsaga kawai ka gwada miki shimfiɗan ne. Eh, ga wani ƙarami nan, yawwa Jamil. So yanzu in an zo shi ke to ga shi kun fitar abinku. To muƙaddara ko mace ce za a yi mata da gyautan farko, za a yanka wani kamar rabin wannan. So sau da haka kun ga wannan ai bai kai girman wancan ba ko? To sai mu sa shi a da kamar nan. Kun ga ina da yaƙini in na ɗauko shi, na tabbatar wannan ya haura cibiyan shi. Kun gane magana? Wannan kuma na san ya kai wurin gwiwarsa, ya zama gyauto. To shi wannan ɗin in an zo kafin a ɗauko shi, haka za a bar shi a buɗe kamar nan. Kun gani? Kun ga haka? To yanzu next mun gama da nan. Mace za a iya mata waɗannan da mayafi uku kamar yadda wannan yake. Sannan kuma za a iya cire waɗannan da muka yi yanzu a mai da su biyar, su waɗannan dogayen su zama biyar. Shine bayanin. Na'am? A'a, idan za a yi waɗannan mai riga da zanin, to waɗannan ukun da na sa sun isa. Idan ba za a yi riga da zanin nan ba, to sai a ƙara waɗannan su kai guda biyar in mace ce. An nannaɗe ta sosai ma. Da Malam Nura nan kila sai kuka kan kai ma iyalinsa. Mu muka fitar da likafanin. So sau da haka wannan shine muƙaddara wannan. To idan mun zo za a kamo duk yadda dai za a kamo, muƙaddara mutane ne, ko har yanzu ɗin mutum biyu za su iya yi, fa biha wa ni'mat. Idan na ijiye wannan a nan, ka kumanta dai a lulluɓe yake cikin suturan shi har ƙarshe. To har ai komai ma kun fahimta. To yanzu sanda zan ɗan buɗe nan, kun ga ai zan iya ina dawo da wannan buƙata ta ta biya. Kun fahimta? Yanzu kun ga wannan ai ya rufe ba? To kaga ba laifi maybe ina ɗan fara rage me maya suturar da nake sa, saboda wannan da yake me da yake sama. An fahimta? To haka har in taho in zo na ƙasa. Ina zuwa ƙasa zan fara da, kun ga wannan gyautan ne. So kaga shi ma ba zan cire wannan mayafin ba sai me? Sai na shigar da shi. An fahimta? Zan shigar da shi, ina shigar da shi a hankali, ina ɗaga wannan, ina shigar da shi, ina ɗaga wannan. In kun lura a haka yanzu na gama da dama. To haka zan dawo ta mene? Ta ɓangaren hagu. Ina zare shi a hankali. Ga wannan na ƙasan ma kun gani da ya ɗa abin nan, ba laifi idan na ninka ta ƙasa saboda ya ƙara bani suturar da ake nema. Da musamman tsakiya da ƙirjin mace yana daga cikin abin da za a kula da shi da kyau.
Idan aka zo ga gyauto na nan, shi ma zan iya ɗauko shi saboda in samu in zara wannan cikin aminci. Sanda na cire wannan gaba ɗaya, na bar shi a cikin rigarsa da me na suturta shi. Zan sa in danne, inda na ga zai rawa zan danne, inda na ga zai rawa zan danne. Mala'iku dai duk su ne ƙarshen waɗanda za su yi hukunci a kai. An gane ko? Jayyid. So sanda aka zo wannan, kun ga yanzu gashi na me na samar da suturan na riga da wando. Na me tambayan kin?
Malam, masu cewa sai an haɗa hannu haka an ɗaure a kan cikin mutum.
A'a, ba ga suna a haɗe ba. Kun gani? Ba sai ana sa an ɗaure ba, ga suna a gefen su. Eh, ai ma mun faɗa a karatun, kin manta ne ko a karatun mun karanta wannan. To yanzu next shine sai in ɗauko wannan ɓangaren dama. Ɓangaren ina? Dama. Shi zan taho da shi. Ƙara ganin fuskan kuma sai yau mai ƙumun nasu li rabbil alamin. Kun gani? Kun gani? Kun gani? To kin ga incin da na ƙara na ce ba zai kai ba, kun ga gaskiyar magana ta. To it's good ya wuce ta sama, ya wuce ta ƙasa. Duk da cewa na nan shi ya ɗan kai. Eh, yau wato nan na dama ko? Sannan sai in biyo da wanne? Na hagu. Sai in ɗauko na hagu. Sai in ɗauko na hagu shi ma in dawo da shi. In kun kula ko hakan zai ta ɗan fara surtuwa ta yadda zai zamto cewan babu shape ɗin ko wani abu da zai zamto fitina. An gane? To yanzu an gama da na ɗaya. Haka za mu ɗauki sauran ne dama a matsayin na biyu, shi ma mu mene mu tafi da shi. Kullum ba za ka sa shi haka kawai ka bar shi ba, a'a, sai ka ɗan ɗaga kaɗan kana mai da shi.
Wannan ne ake yankawa?
Eh, ai na ƙarshen ne, na ƙarshen ne. Kun gane? To yanzu wannan biyun saura mana ɗaya. To ban san, bari ga ko zai yagu na ko ban sa ba. Ok, to za mu ɗauki na hagun shi ma mu.
Na hagu malam, saboda nan naɗewa da an ɗan ja.
Na?
Na hagu na ƙarshen nan da an ɗan ja shi saboda nan naɗewa.
Eh, bar dai mu ga. Ai dai kuna ku fahimci concept ɗin kawai nake so ku samu. Yawwa, don an zo da shi za a auna. Waɗannan abu idan mutum ya kuskure je rayu a cikin wanda ba san addini ba, ba zai samu wannan gatan ba. Kun fahimta? Shine illan. Mutum yara ka ga mawaƙa ne suke mai wanka sallah da. To me aka yi? So in an zo nan ba zai yagu ba ko? Kai, ba zai yagu ba. In yanka. In kin yanka kila zan iya ja ko? Yawwa, to kaman wannan. Kun gani? Shi yasa da muka ce shi wancan yau ɗan yanka wannan ta can umun suna. An gane? To in an zo kar a yage shi duka gaba ɗaya. Ku duba ku gani. Kun ga yadda na bar shi? Kun ga yadda na bar shi? Jayyid. To sai a bar shi a nan haka. Kun gani nawa? Ya yi wurin kafa, nata kuma? Ya yi wurin kai. Dalilin so ya ɗan faɗin shine idan yanzu na ɗago wannan, to an yi sa'a zai shiga. Da kila yanka wanda aka yi sai kaga kar ku naɗe shi a ciki ya fita. An gane? To idan ya fita, lallai kun samu practical fiye da nan gwari mika. Kun fahimta ko? To idan aka yi wannan shi ma wannan ɗayan sai a me? Sai a dawo da shi. To kun ga shi bai kai ba. To amma dai ba mu da matsala. To yanzu shi kun ga duka shi ma gana shi mun fitar a nan. To yanzu ne sai mu dawo nan da ake magana. Kin ga tsayin da na faɗa? Yawwa, ya kamata ya fi, amma tun da wannan ya zo a nan, ha komai sai amfani da wannan sai in ɗaure. Kun gane? Sai amfani da shi in ɗaure ƙasan.
Ya zama sweet. Kun gani? To sanda na yi wannan haka, zan taho da shi ya gwargwadon zagayawan, za a ɗan ɗaga mun kaɗan yanda dai zai fito, sai in bar shi a tsakiya. Kun gani ko? Zan bar shi nan. Sai kuma shi mai sa shi a kabari zai yanka da wuƙa. So idan aka zo nan, in yana da tsayin da zai ɗauru nan ɗin, shi kenan. Amma dai shi ma tun da ba zai kai mu ba, sai mu yi masa kaman na wancan ko? Sai mu ɗauke shi a haka. An gama. Abinda mutum ya yi kuma ya je ya gani. Da mai cutar da maraya da yayan kishiya duk an shiga. Da wanda ta kashe auren wance da wanda ta ci bashi ta ƙi biya, duk ana ciki. Kun ga wannan ko? Na'am?
Fuskan nan fa yaushe ne wani abu ne da ake bari a ce wai a je za a yi mata sallama?
Kafin a rufe mutum, kin an gama wanka.
Eh, kafin a
An gama wanka, yara na iya shigowa, masoya, makusanta su sumbace shi su komai, sai su matsa a naɗe. To yanzu ina zuwa, kun ga wancan ai ta yanda na zo da shi ko? Yanzu sai in zo da wannan ta nan, shi ma sai a me? Sai a ɗauko mun. Kaga za su taho daidai wa daidan junansu. So da yawa kuma ta yinda ku ga ya biyo ɗin nan, so da yawa da a ji sauƙin ije mutum, za ku ga ta ƙasan haɓan shi gaskiya ke biyowa. To gashi. Wannan ita ce ranar da ke jiran Umar da ku. Ranar da ta cimma annabawa da mabiya ke. Shi kenan. Naka tafi sheka. Inda ya miƙe ƙafa ya ɗauki duniya uwa, ranar zai gane ya kure. To kun ga wannan shine wankan gawa a takaici. Amin. Wannan shine suturta mamaci. Insha Allah ta'ala batun sallah da malam yayi shi ma duk mun yi shi ko? To za mu kaddara yana cikin makaransa. In an fitar da shi waje za a tafi wurin da yake asalin wurin liman, don na san ba za mu sake dawo da wannan ba kuma mun gama da shi. Idan namiji ne shi da aka ce liman zai tsaya a wurin kanshi nan. Idan mace ce zai tsaya a tsakiyarta. Idan mace da namiji ne, mace tana gaba, namiji daga shi sai liman. An gane ko? Inda yara, namiji a farko, sannan a'a sai uwa sai ɗiya. An fahimta? Hakan kun duba littafin haka zai nuna muku. Da sau da haka yan uwa, wannan shine a taƙaice. Sauran addu'o'in da sauransu kuma kowa ya je ya duba. Ahammu shai shine tattali kafin ranar. Yanda kaga wannan ɗin nan, wannan fa wanda ya samu gata ne a duniya. Wanda fa ya samu gata shine za a yi mai wannan. Amma wallahi wasu ma ba su samun haka.
Ya ce, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mace da namiji ne tsayuwan, to liman a ta wani guri dai?
Idan mace da namiji ne, ai namiji ke gaban shi kafin mace, don haka zai amfani da hukunci wanda ke gaban shi.
Shikenan, ya wadatar.
Ya wadatar. An fahimta? Mai tambaya ce mai muhimmanci kai, Allah ya saka ma da alkhairi. To jama'a, wannan shine. Insha Allah mun je rufewa kuma za gani in an je rufewa, na nuna muku rannan a makabarta, idan ga kabari nan a gabana, nan ne alƙibla, nan ne alƙibla, to gawa takan zamto a haka. Kuma nan a kaddara nan ne ramin, to a nan za a aje ta. Ba tana shiga gidanta da kafafuwanta ba a duniya, to yau za ta san bambanci, ta kai za ta shigo. Yau za ta san ba an gama wasa kuma sai inda aka yi da ita. Shi ma a lulluɓe a hakan nan, ayyan da a ba lallai sai da zani ba, idan akwai bukatan zanin a ya sa, amma ba lallai sai da zani ba, amma an sa zanin ma ba laifi. An fahimta? Lokacin rufewan za a sa mutum uku, kuma a shari'a ana neman wanda ya fi kusanci da ita. Idan ya shigo ko shi Ɗaya zai tsaya ƙarshe, ɗaya zai tsaya tsakiya. Ai duk mun nuna muku a makabarta. Sai a miƙo. Sanda aka tabbatar ta gama shiga, to za a faɗi bismillahi wa ala millati rasulillah. Shikenan, mun gama namu. Sai ka ji in ta kauce, in za a karkata, in tana rawa kabarin, ba nan yamma ake jingino ta ba, gabas ɗin alƙibla. Wani haka, kun ga haka, wallahi ciko muke musashi. Wallahi wani kan ya langwabe ya ce sa dutse, kuma kila Italian bed ta kwana jiya, kila foreign ne gadonta, amma yau kan ba ta da wannan gatan. A sa dutse a tare, a tabbatar ta taɓi bango. Wallahi ka tun daga ka ji zufar da ke ciki, shi kaɗai ne, to ba ƙaramin aiki ba ne. Da sai a fara sa shi. In mun fita zai zo ya kwance wannan. Za ku ga masu aikin da wuka ko reza jikinsu ko su yanka, sai su yi warawara su kwakwance nan. Saura mala'iku, ɗan adam ya gama nashi, sai mu fita.
Malam, na saman da na ƙasan ma duka sai an kwance su?
Menene? A'a, kawai na sako-sako da su shikenan.
Amma malam, a wani wannan da na ga wata ta rasu a Indiya, ba su yi wannan ɗinta ba, a haka suka yi wannan ɗinta. Mijin shi kaɗai ne ya yi ta ƙoƙarin su wannan ɗin shi ta fuskanci gabas ɗin, ka gane? Wai su a haka suke sa mutum kamar yadda take haka.
Ai su kin san suna da mazhabobi masu yawan gaske ne.
Eh, a haka.
Sun suka shigo masallaci ba za ki ga sawun su ɗaya can, ɗaya nan, ɗaya nan ne. Su kin san suna bin mazhaban Ahmadiyya sosai India. Suna da ba inda shirka, ba inda aka fi shirka kamar India duk duniya. Duk duniya ba inda ake shirka kamar India. To shi yasa addini ke da rauni a wurin. Kin fahimta? Eh, amma dai wannan shine wanda ka fahimta, sai ku je ku yi ta addu'a ko karanta kuma an yi shi a aikace ko insha Allah. To ina da darasi a masallaci, hankali na ya tafi. Amin, amin, insha Allah. Sai Allah ya kai mu sai ran Juma'a kenan ko? To da za an yi meeting ɗin marayu jama'a, an kuma buɗe asusu. Asusun kuma na bana da gasa ya zo, kuɗi ake so a tara. Ana so maza su taro 100,000, mata su taro nawa? Ana so a ga suwa za su riga kaiwa 100,000 ne. Yanzu dai mata na gabanmu da 5,000 ko? Sun wuce mu ɗazu. Ba ki zo meeting ba ne? Eh, online sun yi posting. Eh, a'a, ɗazu da muka tashi kuna da 45,000, muna da 35. Sai na ƙara muku biyu, ni na ƙara muku ai. Na nemo muku wata ta ba da biyu, kuna da 47. To bari mu ga abin da Allah zai yi. Ana dai so kada ƙaranci kowannen mu ya tara 100,000 tsakanin maza da mata. Ƙaranci ne wannan. In so samu ne kai miliyan, ko ba haka ba ne? Ba za mu ji kunya ba, ba zai yiwu muna cin nama muna sa sutura marayu su rayu da yunwa ba. Ya zama imaninmu na ƙarya ne kenan, ba da gaske muke ba. So da haka jama'a ku ba da gudunmuwa. Ina amfani da wannan dama ina ma mata kamfen, sun sa ni dole, ba dan raina ya so ba, dan da so samu ne maza za a ba. To amma dai da Allah ku yi da gaske. Karanci mun yanke mu dai kowa ta ba da 1,000 a Mu'az, da mazan da matan, shine za ku ga ake ta posting ɗin nan. So da Allah a yi kuma a gayyato mutane. Gaskiya an kun taimaki marayun Mu'azu zan ji daɗi a raina. Allah ya sani. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. To ina ganin.